Gabatar da farko ko yadda Dr. Alƙali ya ambaci ayyukan ƙungiyar Al'iman da abubuwan da suke gudanarwa, a lamarin nasu ya wuce haka. Wani ɓangare ma nan nake so a sani a cikin wannan asibiti. Waɗannan likitoci musamman har manyan manyan su, bayan kasantuwar su likitoci kuma ɗaliban ilimi, kusan kullum majalisun da muke karɓar ɗalibai kas a gidajen, wani abu ban sha'awa shi ne ba ka rasa ƙasa da likitoci 10 cikin manya-manyan ba da suke halarta. To da yawa daga cikinsu duk wasu ulum da ake karantawa tun daga usulu, ulumul hadis, fiqh, sunna, aqida, duka da su ne gaba. Kuma wani abu ban mamaki shine mafiya yawan su su ne ma jagaba a wajen majalisi. In ka ɗauki ita karan kanta wannan asibiti, sai ce wani kamar ɗan Islamic Teaching Hospital. Masu addini suka wato suka yi suke gaba-gaba a cikin komai. Wannan zamanin abu ne wanda yake fitacci ko shi karan kansa shugaban asibitin, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi, ba na manta wanda ya fara zuwa garin nan, kuma wanda ya fara zuwa wuri na shi ne da littafin sa cewa mu ci gaba da karatu. Za su da shekara da yawa da suka wuce baya. Shi kwalita alƙali duk wani abu da yake addini a nan garin, ba wai sai harkar asibiti ko kuma lafiya ba. Kusan shi ne ga wasu abubuwan ma har zuwa yanzu nan su suke jagorantar maka wasu abubuwan addini da sauran kowa daga cikin saboda kowa na sani da sunayensa da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa. Allah kuma ya sarki ya saka musu alheri. Na san ma da duk wani abu da za ka faɗa masa na matsayin mutum, in baka ambato yadda ke damuwa da ilimin addini ba zai fi shi har yanzu akwai saura. Shi yasa nake bari in faɗa wa malam wannan ɓangaren naku nan ma kuna da kyau. Allah ya saka ku da alheri. A takaicen takaitawa, malamina Doctor ko Associate Professor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo Abu Abdulrahman, an haife shi shekaru wajen 54 da suka gabata. A shekara ta 1970 an haife shi a garin Makka. Mahaifinsa a can yake, daga baya suka dawo zuwa a Kano. Asalin malam 'yan asalin jihar Jigawa ne, amma kuma sun zauna suna zaune ne a jihar Kano a unguwar Rijiyar Lemo wanda ake danganta malam zuwa gare ta. Malam ya yi karatu a dukkan matakai da ake karatu har zuwa matakin digirin digirgir, kuma layin da malam ya ɗauka tun daga farko har zuwa can layi ne na karatun addini. Malam ba wai sai yanzu ne yake a malam daga cikin akusan, kamar yadda Bahaushe ke cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Malam tun na ɗan makarantar sakandare ya rubuta wasu abubuwan da yake ganin gyare-gyare ne wa Malam Abubakar Gumi a wani littafinsa da ya yi mai suna Al'aqidatu Sahiha, wanda Malam Gumi ya ba shi amsa kuma tare da martabawa da jinjina da fatan alheri, wanda na ga rubutun Gumin, na ga kuma rubutun malam ɗin. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa duka aljanna ne ko kuma mu baki ɗaya. Da malam ya ambace shi, Dr. Muhammad kenan, haka ma Barista Khalil da ya ambace shi, ya ambace shi da lakabin OON, OON ko, wanda lamba ce ta girma da ake bawa wanda suka fice a fannoninsu ko suka ba da gudunmawa a matakin ƙasa. To malam ba wai yanzu ya fara karɓa ba. Zamanin Sarki Abdulmajid, a sarkin Madina, lokacin da malam ya yi, ina ga Migiri ne, Ibn Abdul Gumel. An da Migiri sarkin lokaci. A sarki Migiri da Majid. Migiri Ibn Abdulaziz, ɗaya daga cikin sarkin Madina, lokacin da malam ya yi rubutun masters ɗinsa, sai rubuta cewa gaba ɗaya a yankin Madina da jihar Madina, thesis ɗinsa da ya rubuta shi ne wanda ya fi kowanne fice, wanda a lokacin malam ya karɓi a kyautar sarkin Madina wajen hidima wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun gabanin aje matakin digiri na uku. In ka ce za ka yi magana akan rubuce-rubuce wanda shine Malam a harkar ilimi, sai in ce wannan kai haddis wala haraja. Malam ya yi rubuce-rubuce, in na ce a yanzu ban san wani Bahaushe da ya yi rubutu da Larabci wanda duniyar ilimi ta karɓa kamar malam ba, don babu wasu kundi masu taskace bayanai na addini a mataki irin na zamani da za ka samu babu rubutun malam a ciki. Malam ya yi rubuce-rubuce daban-daban, cikin su wasu masu kolin biyar tun lokacin yana digirin digirgir, amma kuma haɗi da wancan rubutun da yake yi na ƙarin karɓan wancan kundi, sannan kuma yake rubutu na ƙashin kai, wanda ɗalibin ilimi na hadisi ya san da littafin nan da aka fi sani da Talkhisul Habir, littafin Hafiz Ibn Hajar, wanda malam a karan farko a duniyar ilimi shine wanda ya gano asalin sunan littafin na gaskiya, wanda kuma duniyar ilimi suka ambace ta. Na ga rubutun mashhur Hassan Salman, wani fitaccen malamin hadisi a duniya, da yake ishara a wani littafinsa zuwa ga binciken malam. Kwanan nan na ji wata makala wanda malam mashhur a cikin almajiran Albani, babu wanda yake fitacce kamar sa, wanda Allah ya masa baiwar rubutu da kuma bincike yadda kai ka ce kawai littafi da kai ke rubutawa saboda tsabar yawan abin da ya rubuta. Kwanan nan na ga wani sako da ya aiko malam, duk da cewa ba su taɓa gamuwa ba, yake masa fatan alheri. Malam ya rubuta littattafai daban-daban, dukkan abin da ya rubuta a matakan digirinsa na biyu da digiri na uku sun zamto littafin da jami'ar musulunci ma ta buga, kuma duniyar ilimi ta buga. Abu na kwana-kwanan na san da gani shi ne littafinsa da ya rubuta na tafsirin Alƙur'ani. Duk da cewa da an yi rubuce-rubuce akan tarjamar ma'anonin Alƙur'ani irin wanda su Malam Gumi suka yi, irin wanda su Malam Nasiru Kabara suka yi, irin na mutumin Indiya nan da ya yi Muhyiddin Khan, da dai wasu daga ciki, amma shi malam salon da ya bi na kawo Alƙur'ani a ɓangare guda da fassararsa a Hausa tare da ƙarin bayani, commentary kenan, sannan kuma da ciro wasu hukunce-hukunce da suke da a cikin mujalladi biyar. Wannan yasa ya zanto daban, wanda littafin fitowarsa kenan ya shiga gasar littattafan da suka yi fice wajen fassara wani littafi zuwa wani littafi, wanda ya zamto na ɗaya daga Afirka, wanda sarkin Qatar, wani cibiya tasa ta ba wa malam lambar yabo, wanda bayan tafsirin bara malam Amai ya zuwa ƙasar Qatar ya karɓi wannan lambar yabo. Abubuwan da suke ya rubuce-rubuce ba iyaka. Ni ma ko a laburare na kwanakin baya na ɗan ware wasu ɓangare, na sana da aƙalla guda 20, wasu da Turanci, wasu da Larabci, wasu kuma ƙaloli ne. Amma cibiyoyi kuwa da malam yake yin gabatar da lantarki a duniya, wannan kuma ba iyaka. In ka ce a yi magana a kan kasantuwar malam memba a ƙungiyoyin a addinin musulunci, suna nan da yawa. Kaɗan daga ciki ne. Na karɓi umarnin malam, amma faɗa muku suna nan da yawa ko? To almuhim, a matsayin ku na san na ɗaliban ilimi wanda kusa muhimmanci irin waɗannan abubuwa da tasirin su, ya sa na so in fito muku da su, saboda ba wai dan wannan da za ku ji nauyin magana da malam zai faɗa ba. A'a, yana da kyau wato kowane mutum a bashi matsayinsa. Shi malam ya sani cewa malaman musulunci sun akwai da da suka taskace na bayanin tarihin malamai. Kowane malami bayan an kawo sunansa, sunan almajiransa, sunan malamansa, kuma aka kawo littattafan da ya rubuta da yaban da malamai suka yi a kansa ko fallasa shi da aka yi, wanda aka ke gwada nauyin malamin da kuma nauyin maganganunsa. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala duk waɗannan abubuwa da ya yi, Allah ya sanya masa su a cikin mizanin kyawawan ayyukan sa ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki da shi da mu da sauran musulmai, Ubangiji Allah ya raba mu da fitintunan duniya. Allah ya sa mu kammala lafiya. Allah ya yi amfani da mu mu yi wa musulunci da al'umma aiki. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika muna da imani. Na gode.
A takbir! Allah ya ƙara wa malam albarka. Yanzu insha Allah kai tsaye za mu je wannan lacca da malam zai gabatar mana, wacce aka mata take da neman aljanna cikin aikin jinya, matsayin halaye na gari. Kamar yadda muka ji, wanda zai gabatar da laccar shine Professor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo OON. Allah Ubangiji ya datar da malam, ya masa muwafaka cikin gabatar da wannan lacca. Allah ya sa ta amfane mu duniya da lahira. Masha Allah, falyatafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
Aka kashe da aka watsar da flowers. An gyara mana wutan nan. Yawwa.
Shikenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, shugaban taro da shugaban wannan ƙungiya ta Iman da shugaban wannan asibiti da sauran manyan baƙi, manyan likitoci, manyan malamai da sauran 'yan uwana ɗalibai mahalatta da ma'aikata jinya na wannan ƙungiya da suke wannan wuri, sauran jama'ar gari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya wanda ya ba mu wannan cikakkiyar damar na mu haɗu a wannan wuri a wannan safiya mai albarka ta Lahadi. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, kuma wanda yake shi ya zo daidai da tara ne ko 9 ga watan 4 miladiya ta 2023. Muna yi masa godiya marar iyaka da ya ba mu wannan dama muka samu wannan haɗuwa a irin wannan wuri domin tattauna al'amarin da ya shafi rayuwarmu da addininmu da zamantakewarmu da irin gudunmawa da ya kamata mu yi wa kanmu, mu yi wa addininmu, mu yi wa al'ummarmu. Wannan taro wanda aka samu haɗin gwiwa tsakanin Islamic Medical Association of Nigeria, Iman, da kuma Ahlul Khair Organization da suka haɗa wannan taro a wannan guri domin tattauna matashiya wadda take cewa neman aljanna cikin aikin jinya, matsayin halaye na gari. Babu shakka wannan matashiya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman ma idan muka la'akari da cewa harkar lafiya, lafiya wadda Bahaushe yake cewa uwar jiki, abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam. Kamar yadda musulunci ya zo da kula da zuciya ta fuskar addini da ƙoƙarin gyara zuciya, zukata su zanto masu tsoron Allah, to haka nan musulunci har ila yau ya zo da kula da rayuwar ɗan adam. Da ɗan adam haɗi ne tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren lafiyarsa da gangan jikinsa da kuma ɓangaren zuciyarsa da addininsa. Musulunci ya haɗa waɗannan abubuwa duka. A aikin jinya da taimakawa mutane ta wannan ɓangare ba ƙaramin falala yake da shi addinin musulunci ba, abu ne mai tarihi ƙwarai da gaske, kuma abu ne da addinin musulunci ya jinjina ma duk wanda yake cikin irin wannan aiki. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a, wanda duk yayi sanadiyar rayuwar wani dan adam
Kamar yayi sanadiyar rayuwar mutane ne gaba ɗaya. Saboda haka kaga ashe ba ƙaramin lada ne yake tattare da wannan ba. A Alƙur'ani cike yake da bayanin abin da ya shafi kiwon lafiya. Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fara sanya asasi a tarihin musulunci, ina nufin tarihin wannan al'umma, a kan abin da ya shafi ɓangaren kiwon lafiya. Kiwon lafiya a matsayinsa na kiwon lafiya wani abu ne wanda yake tare da ɗan adam tun saukowarsa bayan ƙasa. To amma muna magana tarihin musulunci daga farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yau, musulunci ya ba ma wannan ɓangare muhimmanci ƙwarai da gaske. Alƙur'ani ya yi ishara zuwa ga kula da lafiya da abin da zai kyare wato lafiyar jikin ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alƙur'ani shi karan kansa wani abu ne da za a iya amfani da shi bayan wanke zukata a kuma samu lafiya ta gangan jiki. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifaa'un lima fis sudur, da kuma waraka ga cututtukan da suke cikin kiraza, wato cutar munafici, cutar kafirci, cutar shirka, cutar riya, da duk wata cutar da take iya dabaibaye zuciya ta hana samun wannan zuciya samun tsira. Alqur'ani ya zo ya ba da waraka ta wannan ɓangaren. Haka nan Allah yana cewa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukar da abin da yake waraka ne daga cikin Alqur'ani. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa. Kace Alqur'ani shiriya ce kuma waraka ce ga mutanen da suke mu'minai. Alqur'ani ya ishara zuwa ga wasu abubuwa waɗanda suke taimakawa lafiyar ɗan adam da gangar jikinsa da garkuwar jikinsa, kamar abin da ya shafi zuma da Allah subhanahu wataala yake cewa yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Daga cikin zuma ne, kudan zuma ne, wani abin sha mai launi daban-daban yake fita, wanda a cikinsa akwai waraka, akwai waraka ga mutane. Za mu ga cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama hadisai da dama ya nuna mahimmancin lafiya da kiwon lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma anzalallahu da'an illa anzala lahu dawa'an alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Hadisi sahihi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi daga Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Wato duk wanda ya bincike akan kowace irin cuta to zai iya kaiwa ga sanin maganinta. Rashin bincike akan ta shi zai hada a samu waraka daga wannan cuta ko a samu maganinta. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli da'in dawa, kowace cuta tana da magani. Fa idza usiba dawa'u da ko asaba dawa'u da bara'a bi iznillah. Duk sanda magani ya dace da cutar da ake fama da ita, to sai kaga mara lafiya ya samu waraka da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga wasu abubuwa waɗanda suke taimakawa garkuwar ɗan adam, suke taimaka jikin ɗan adam, kuma suke taimakawa a samu waraka daga wasu cututtuka, kamar ruwan Zamzam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin. Wato ruwan Zamzam abu ne wanda yake sa a samu, wato yake zama kamar sinadari na abinci a jikin mutum, sannan kuma yake zama abin da zai taimaka masa ya samu waraka daga cutar da ke jikinsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna habbatus sauda cewa ita ma wani sinadari ne wanda yake amfani a jikin mutum don ya samu masa da lafiya. Annabi yana cewa fil habbatis sauda shifa'un min kulli da'in illa sab. Wato a cikin habbatus sauda akwai waraka daga kowace irin cuta in ba cutar mutuwa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan kansa shi ma Ya nuna muhimmancin kula da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin ƙaho wato a jikinsa. Ya kasance yana yin ƙaho, kuma akan yi masa ƙaho ya biya wanda ya masa ƙaho ɗin. Ya kasance yana cewa in kana fi shay'in min adwiyatikum khairun fa fi shartati mahjamin aw sharbati aslin asalin aw lad'ati narin, wa ana la uhibbu an aktawiya bin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in akwai wani alkhairi cikin magungunan ku to ba kamar abin da ya shafi ƙaho da kuma abin da ya shafi zuma da kuma abin da ya shafi lalas. Yake cewa amma ni ba na son yin lalas tare da ni, lalas da wuta ake yin sa kamar sakiya. Ce to amma ni ba na son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin harkar kula da lafiya ƙwarai da gaske a cikin hadisansa daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wanda Imam Muslim ya ruwaito, Annabi yana cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mu'mini karfa yafi wato alkhairi kuma yafi soyuwa a wurin Allah fiye da mu'minin da yake da rauni. Duk da cewa dukansu sun tattare alkhairi, kowanne akwai alkhairi tare da shi, amma wanda yake da cikakkiyar lafiya, yake da kazar-kazar, yana iya kai komo, yana iya yin abubuwa da dama saboda ƙarfin jiki da Allah ya bashi da lafiya, to wannan Allah ya fi son sa fiye da wanda yake da rauni, wato jikinsa yake da rauni. Ba ta yadda za a samu lafiyayyen jiki ƙarfa sai idan akwai cikakkiyar lafiya. A cikin ƙissar Annabi Musa alaihi salam da yaran nan 'yan mata guda biyu, take cewa inna khaira man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, fiyayyen wanda ka ɗauke shi aiki shine ƙaƙƙarfa kuma mai amana. To duk wanda yana nuna maka mahimmancin abin da ya shafi kiwon lafiya a tarihin addinin musulunci. Don haka addinin musulunci wato ba a baya yake ba wajen kula da lafiya. Kusan zaka iya samu ma a tarihin ci gaba da aka samu na duniya, kusan kana iya cewa hatta ilimin likitanci na zamani a yanzu an gina shi ne akan abin da malamai musulmi suka fara bincikowa suka assasa. Kusan duka akan wannan ne aka gina ilimin zamani na yanzu na likitanci. Kaga ashe al'ummar musulmi ba ita ce a baya ba, sai dai ita da ta koma baya. Amma asali su suka jagoranci dukkan wani abu da ya shafi ci gaba a wannan abin nan, a harkar magani, a harkar kiwon lafiya da sauransu. Ya taɓa karantawa cewa har zuwa wato ƙarni na 18, 18th century, har wannan lokaci ƙasashen Turai musamman Faransa suna amfani da littafin At-Tib na Ibn Sina, wanda kuma asali ya taso cikin al'ummar musulmi, kuma a cikin su yayi karance-karancensa, ya rubuce-rubucensa da harshen Larabci. Amma har zuwa wannan lokaci ba a samu waɗanda suka mai wato gurbinsa ba a ƙasashen yamma. Ƙasashen yamma sukan je ƙasashen musulmi kamar Andalus a da can da Egypt, suna karatu abin da ya shafi harkar lafiya da harkar likitanci da sauransu a gurin malamai na musulmi. Saboda haka kiwon jinya da abin da ya shafi lafiya wani abu ne wanda yake da tushe ƙwarai da gaske da tarihi mai zurfi a tafiyar addinin musulunci. Don haka duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan fage na ƙoƙarin samarwa da ‘yan uwansa kyakkyawan yanayi da kuma lafiyar jiki, babu shakka wannan aiki ne ba ƙanƙani ba, aiki ne mai mahimmanci. Duk wani aikin da za ka yi ka amfani wani da cikin ‘yan uwanka abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. To ballantana kuma aikin da zai taimaka masa wajen kiyaye lafiyarsa, wajen ci gaba da samun walwala da kazar-kazar a al'amuransa na yau da gobe. Kaga babu shakka wannan amfaninsa wato a gurin Allah subhanahu wataala ba kaɗan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi anfa'uhum linnas, fiyayyen mutane ko wanda yafi alkhairi shine wanda yafi kowa amfani. Babu shakka ma'aikatan jinya a kowane lokaci suna daga na gaba-gaba wajen samarwa da mutane abin da suke buƙata. Ɗan adam baya buƙatar wani abu baya ga addininsa sama da lafiyarsa. Ita ce jigo wanda akan sa ne ma addinin nasu yake ginuwa. Za mu ga da dama daga cikin al'amura na addini akan yi wa mara lafiya rangwame a kansu, a ce an ɗauke masa, an yafe masa, an sassauta masa, wanda yake nuna cewa shi kansa addinin ba zai iya tsayawa dukansa ba tare da mutum sai in yana da lafiya. To kuma wanda zai taimaka maka ka samu wannan lafiya shine ma'aikacin lafiya, sawa'un likita ne ko kuma ma'aikatan jinya ne, ko ma waɗanda suke ba cikin waɗannan layukan biyu ba, amma kuma suna tare da masu aikin jinya, masu aikin lafiya. Babu shakka waɗannan suna daga cikin wanda suka fi kowa amfani ga rayuwar ɗan adam. Za su taimaka masa wajen harkar rayuwarsa, za su taimaka masa wajen harkar addininsa. To kuma idan abin kuma ya zo ya haɗu da wato kyakkyawar aƙida, mutum ya zanto yana da kyakkyawar aƙida, yana da kyakkyawan nufi, ya shiga cikin aikin ba don komai ba sai don ya samu wato wani tagomashi daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka bai kasance ya shige shi kawai da niyyar ya samu kuɗi ba ko ya samu aikin yi. A'a, yana da wata manufa ta ya samu yardar Allah subhanahu wataala. Saboda haka kaga ashe shi yafi kamata ya fi damuwa ƙwarai da gaske wajen ya san me ya kamata ya kasance kuma ina ya kamata ya zanto. A wannan zama insha Allah za mu yi ishara zuwa ga wasu abubuwa muhimmai wanda na san duk wani musulmi ba zai zanto bai san su ba, sai dai kawai a ƙara tuna masa, a ƙara jawo hankalinsa akan waɗannan abubuwa domin ya fahimci matsayin da yake kai kuma ya gane muhimmancin abin da yake yi. Kada ya ɗauka abin da yake yi ɗin nan kawai harka ce ta duniya, a nan za a yi ta ta ƙare. A'a, ya fahimci cewa wani abu ne wanda shi karan kansa wani yanki ne na addininsa. Idan ya kiyaye shi to addininsa ya kiyaye. Na farko, dole ma'aikacin da zai yi harkar lafiya ko harkar jinya, kamar kowane irin aiki da mutum zai yi, ya zanto akwai ikhlasi a ciki, ya zanto ya sanya Allah subhanahu wataala shi kadai a zuciyarsa, ya zama dan Allah yake, dan neman yardar Allah yake yi, dan ya samu matsayi a gurin Allah yake yi, wanda shine ikhlasi a kansa aka gina komai. Mun sani cewa rayuwar musulmi gaba ɗayan ta kacokam duka wani motsi tashin ɗan adam musulmi da wani faɗi tashinsa ibada ce. Ba wai kawai sallah, azumi, zakka, karatun alƙur'ani, zikiri, tasbihi kaɗai shine ibada ba. Wannan wasu ɓangarori ne na ibada, amma duka wani motsin ɗan adam ana so ya gina shi akan neman yarda Allah, to sai rikide ya zama ibada. Wa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace inna salati, lalle sallata, wa nusuki, qul inna salati wa nusuki, da kuma yankan da nake yi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata. Aka ce da rayuwa da mutuwa, ma'ana gaba ɗayan rayuwarka har zuwa mutuwarka. Lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halitta. To kaga ashe da rayuwar dan adam ka cokam ya kamata ya sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala, ko menene yake yi, da zanto yana yi ne dan Allah subhanahu wataala, saboda Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne domin ya zanto mai bautarsa. To in ka takaita bauta a cikin masallaci kadai, ko lokacin da mutum ya daudar doma ya tafi masallaci lokacin da yake cikin bauta, to zai zanto rayuwar ɗan adam mafiya yawancin lokutan sa ba bauta yake ba kenan. Wanda kaga wanda ya saba da abin da Allah subhanahu wataala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce dan ɗan adam ya bauta wa Allah, Allah ya yi shi. Ashe kaga abin da wanda yake nufi shine dukkan wani motsinsa da dukkan wani faɗi tashinsa, kowane irin aiki yake yi, ya kawo Allah subhanahu wataala a zuciyarsa, sai wannan aikin ya zamo dan Allah. Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ikhlasi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis, qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Ayoyi daban-daban wanda suka ja hankalin dan adam zuwa ya zanto mai ikhlasi, mai yi dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka suna tabbata da niyya ne, kuma kowane mutum yana samun sakamakon abin da ya niyyata. Saboda ka duk abin da kai niyya shi zaka ga sakamakonsa. A musulunci, kamar yadda muka ce, dukkan ayyukan mubahat, abubuwan da suke halal ne, Ba wai an sa su cikin rukunin sallah ko rukunin nafilfilu ba, amma kuma an halatta maka su, kamar neman abinci, kamar ka ji yunwa ka ci abinci, ka ji bacci ka kwanta ka yi bacci. To waɗannan abubuwa duka in ka tsarkake zuciyarka, ya zanto ka yi su da kyakkyawan manufa don Allah, to sai su rikide su koma ibada. Haka musulunci ya nuna mana. Duk wani abin da asali kowane ɗan adam yana yin sa don buƙatar jikinsa ce, buƙatarsa ce, amma in ya ɗauke su da kyakkyawar manufa kuma yana yin su don su taimaka masa kan wani abu da Allah yake so, to Allah yana juyar da waɗannan abubuwa su koma su zama ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nafaqatur rajuli ala ahlihi yahtasibuha sadaqa. Wato mutum ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da matarsa da 'ya'yansa, idan yayi wannan dan Allah to sadaka yake. Wato kamar ya ɗauki dukiyarsa ne ya ba mu wasu dan Allah dan ya taimaka musu. To haka nan ciyar da iyalanka ma, duk da cewa an san wannan wani abu ne na ɗabi'a, na jibilla, hatta dabbobi suna yin wannan. Dabba tana kawo 'ya'yanta abinci. To amma kai musulmi idan kai abin da kyakkyawar niyya cewa kana yi ne dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka yi kuma kana son ka samu lada, to Ubangiji zai baka lada akan wannan. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da yake kwance baya da lafiya, yake cewa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa izdatta biha darajatan wa rif'a hatta al-luqma tarfa'uha ila fi imra'atika. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk wani abin da zaka ciyar, duk wani abin da zaka ciyar dan Allah, to zaka ƙara samun ɗaukakar daraja da matsayi a wurin Allah, hatta loma da zaka kai bakin matarka. Hatta mutum ya ɗauki loma ya sawa matarsa a baki, in dai zai sa Allah a zuciyarsa kuma yayi wannan ne domin neman yarda Allah, to wani abin zai koma ya zama ibada. Mu'adh ibn Jabal yana gaya wa Abu Musa al-Ash'ari wata rana da suke tattaunawa. An san Mu'adh ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su Yaman domin su je su karantar da mutane tauhidi. To a wani lokaci suka haɗu, shine Mu'adh ibn Jabal yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, inni ahtasibu nawmati kama ahtasibu qaumati, inni ahtasibu nawmati kama ahtasibu qaumati. Nakan nemi lada a cikin bacci na kamar yadda nake neman lada a cikin tsayuwar dare. Wato baccin da nake kwantawa in yi, nakan yi shi da niyyar Allah subhanahu wataala ya bani lada da wannan baccin, saboda zan samu ƙarfi da kuzari in tashi in yi wani abu mai kyau. To haka nan nake ganin wato neman lada a cikinsa kamar yadda nake ganin neman lada a cikin ƙiyamun laili. To wani abu muhimmi ne ƙwarai da gaske ga dukkan wani wanda zai fuskanci wannan aiki gagarumi wanda yake da alaƙa da rayuwar duk wani mai rai, ita shine aikin lafiya. Ya zanto ya shiga abin da kyakkyawan niyya kuma ya sa Allah a zuciyarsa ko menene yake yi, zai ga cewa Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara masa matsayi a gurinsa, ya ɗaukaka darajarsa, kuma zai samu ɗimbin lada a cikin ma'auninsa ranar gobe kiyama a sanadiyar wannan aikin wanda da shi ne yake tallafa rayuwarsa. Sannan abu na biyu wanda shi ma muhimmi ne shine attaqwa, kiyaye dokar Allah, kiyaye dokokin Allah a cikin abin da mutum yake yi. A jiya mun yi lacca faɗa akan takawa da abin da take nufi da irin alfananta ga rayuwar ɗan adam, ga rayuwar musulmi. Don haka takawa ɗin nan ita ce za ta zama mutum garkuwa a cikin duk ayyukan da yake yi. Allah yana cewa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wasiyar Allah ce subhanahu wata'ala ga dukkan wato al'ummomi da suka gabata da wannan al'umma. Allah ce hakika mun wasiya zuwa ga waɗanda muka ba wa littafi gabaninku, kuma mun muku wasiya an ittaqullah, cewa ku yi taqawa, ku kiyaye dokokin Allah. Ana son ka zamo mai takawa kuma ka zamo cikin ƙungiyar ƴan masu takawa. Ya zanto duk inda harkar takawa take kana ciki. Duk wata harka da aka sa Allah a ciki kuma ake tsare dokokin Allah, to ka a baka baya. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kai wa ku waɗanda suka yi imani, ku yi takawa, ku kiyaye dokokin Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Da zanto duk inda ake tafiya akan gaskiya kana tare da wannan tafiyar kuma zaka tallafa mata. A wannan takawa idan mutum yana da ita a cikin aikinsa na jinya, Shi zai sa shi ya kiyaye dukkan wani abin da bai dace ba a cikin wannan aiki. Daga ciki shine daga cikin abubuwan da ya kamata takawa ta zama shamaki tsakanin mai aikin jinya, sawa'un mai aikin lafiya, sawa'un ma'aikacin jinya ne ko likita ne, ya zanto ba zai gabaci duk aikata abin da bai san kansa ba. Duk abin da bai iya ba, ba zai yi ba, saboda sanin irin haɗarin da yake cikin wannan. Dukkan wani abu da zai taso baka da ilimi a kansa, sawa'un abin da ya shafi magani ne ko aiki ne, to kada ka kuskura ka sa hannunka a cikin wannan aikin ko ka gabata da yinsa, domin yin haka zai iya jawo maka matsala a cikin rayuwarka, zai iya jawo maka matsala tsakaninka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tatabbaba wa la yu'lamu minhu tibbun fa huwa dhamin. Duk wanda ya shiga harkar lafiya, kiwon lafiya, halin baya da ilimin wannan, amma kuma ya sake, to duk wani abin da zai faru na tsautsayi sai ya biya. Saboda haka idan aka rasa rai, to sai ya biya diyya, sai ya biya diyyar abin nan. In aka rasa wata gaba ta jiki, to sai ya biya diyyar wannan. Malamai duk sun yi magana akan wannan a cikin littattafansu, kamar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da littattafan fiqh, duk sun yi magana akan wannan, cewa wanda duk ba a san shi da ƙwarewa a cikin harkar lafiya ba, kuma ya zaƙe yayi wani abun da har aka samu akasi, aka samu tsotsayi, to babu shakka zai biya abin da aka samu, kuma tsakaninsa da Allah sai dai istighfari, domin yayi abin da Ubangiji subhanahu wataala bai yarje masa ba. Tsoron Allah shi zai hana wato likita wato ya ƙiyarda ya ɓata irin dokokin da wannan sana'a tashi ta gindaya masa. Daga cikin dokokin da sana'arsa ta gindaya masa shine dukkan wani abu na magani ba zai amfani da shi ba sai bayan an tabbatar da cewa wannan abu yana da kyau. Ba zai zama kawai ɗan koren kamfanoni da suke shigo da magunguna ba. Ya zanto kowane kamfani ko kowane dilan magani yana iya zuwa ya same shi su yi negotiating akan cewa zai riƙa rubuta wa marasa lafiya maganinsa, shi kuma zai riƙa bashi wani kaso. Mai tsoron Allah ba zai yi wannan ba, mai takawa ba zai yi wannan ba, domin ya san cewa a doka ba haka kawai ake rubuta magani a ba mara lafiya ba, ya zanto marasa lafiyar da suke zuwa hannunka kawai sun zama 'yan gwaji ne, ana gwada magungunan da ake kawowa a kansu, in an yi nasara shi kenan, ba yi nasara ba su ta shafa. To duk mutumin da yake da takawa tare da shi a cikin wannan aiki ba zai yarda da wannan ba, ba zai yarda da wannan ba. Sannan kuma zai kula da kiyaye dokokin shari'a na musulunci da ta gindaya masa a cikin aikinsa bakin gwargwado. Duk wani abin da bai zama masa larura ba, ba zai yi shi ba. Akan iya kawo wa likita mace a ce duba ta, saboda babu wata mace da za ta iya duba ta a gurin, shine mai duba ta. To ya san cewa akwai dokoki na shari'a da ta gindaya masa, an san cewa akwai ka'idar ad-darurat tubihul mahzurat. Dukkan wani abu na larura yakan halatta abin da a shari'ance ma ba a yarda da shi ba, kamar yadda aka halatta wa mutum ya ci mushe yayin da ya rasa abin da zai ci kuma rayuwar shi tana cikin haɗari, aka halatta masa a cikin ya ci mushe. To amma wannan ka'ida tana da wata ka'ida kuma da ta yi mata da baibaye, shine ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Duk wata larura kuma ana yin ta gwargwadon buƙatar larurar, ba a wuce inda larurar ta aji. Saboda haka in mara lafiya ce a gabansa ko kuma mace ce mara lafiya namiji a tare da ita, to ba za ta taɓa masa inda bai kamata taɓa ba. In ma taɓawar ne za ta taɓa da safa ko ya taɓa da safa, shi yafi akan ya taɓa da hannunsa. Na san wannan yana daga cikin ma ƙa'idoji na aikin jinya, saboda gudun kada ya je ya ɗauki kuma wata cutar da ake iya ɗauka ta hanyar taɓa jiki da jiki. To sannan kuma ya kasance akwai watakila inda ba sai ya taɓa ba, ba sai ya ma kalla ba, to ya ƙoƙari ya kiyaye ganinsa a kan waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wata'ala ya umarci mu'minai maza da mata cewa kowa ya riƙe ganinsa. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Saboda kowa an umarce shi da wannan. To ya zanto in wata larura ta kama har zai yi wa namiji zai yi wa mace wato aikin jinya, to ya san cewa akwai abin da iya abin da ya kamata ya yi shine iya abin da larura ta hukunta masa. Ma'aikata maza da mata da suke aiki a gurin aikin jinya su guji keɓanta da juna.
Bai halatta miji namiji ya keɓanta da wata mace ba wanda ba muharramiyarsa ba, ba matarsa ba. Kamar yadda bai halatta mace ta keɓanta da wani namiji ba wanda ba mijinta ba, ba muharraminta ba. Shari'a ta hana wannan. La yakhlu wanna rajulun ma'a imra'atin illa wa ma'ahuma dhi mahram, illa wa ma'ahuma dhu mahram. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada wani mutum, wato wata mace ta keɓanta da wani namiji face akwai muharrami tare da ita, wato illa wa ma'aha dhu mahram, ko muharrami ko miji. To idan aiki ya kama akwai nas mace, akwai likita namiji, to kada a riƙa keɓanta, matuƙar dai bai zama dole ba, bai zama wata larura ba wanda babu yadda za a iya yi. Amma al'aslu shine an haramta musu wannan keɓanta, an haramta musu cakuɗe ɗaya da juna, su san cewa musulunci ba bai yarje mace ta riƙa gauraya da maza ba a cikin kowane irin abu, sai in ya zama wani abu ne da babu yadda aka iya, ya zama wata larura ce da babu yadda aka iya. Amma in ba haka ba, al'aslu shine ya zanto mata daban, maza daban. Shi yasa a kissar Annabi Musa da muka ishara da ita yake nuna mana haka. Falamma warada ma a Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yaskunu wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Sai ya ga wasu mata biyu waɗanda su ba su shiga cikin rububin maza da suke ibar ruwa a rijiyar nan ba, sun koma gefe suna jira maza su watse. Sai la nasqi hatta yusdira ri'a, ba ma zuwa mu sha da dabbobin mu har sai makiyayan nan maza kowa ya kama gabansa. Me yasa? Saboda ya nuna maka cewa mace abin da aka sani ba ta cakuɗe ɗaya da gogayya da maza. To dole ma'aikaciyar lafiya ta fahimci wannan. Larura da buƙata ta sa ta fito daga gidan mijinta ko ta fito daga gidan iyayenta ta zo don aikin jinya, to kai zan tana keɓanta da abokan aikinta ko tana gaurariya da su, ana wasa ana raha. Ka duba hatta a sallah, wurin sallah wurin maza daban, wurin mata daban, ba a ce a yi sahu tare ba. Aka ware su daban, aka ware maza daban. Inda a ce haɗuwar ba wani abu da shi kenan sai a haɗu. Saboda dole ne wanda yake aikin jinya ko yake aikin likitanci ya kiyaye da wannan doka ta Ubangiji subhanahu wataala. Kuma babu abin da zai sa ya kiyaye dokar sai takawa. Takawa ita ce za ta sa shi ya zama irin wannan. Haka nan wanda yake ma'aikacin lafiya, wato likita ko kuma wacce take ma'aikaciyar jinya, su guji yin wani abu wanda aka san cewa a shari'a baya halatta, kamar wato zubar da ciki ba tare da larura ba. Akan iya a zubar da ciki in ya zanto cikin ya zama haɗari ga ita matar da take ɗauke da shi, yana barazana ga rayuwarta, wannan akan iya zubar da shi saboda ita rayuwarta muhaqqaqa ce, wato ga ta nan tabbas a raye take, amma abin da yake cikin ta ba a da tabbas zai zo da rai kuma ba zai zo da rai ba. To in ya zanto cikin yana barazana da rayuwarta, ana iya zubar da shi. Amma haka kawai wasu su je su yiwo ciki ba gaira ba dalili, cikin shege su ce a zubar musu da shi, ko kuma wata mata da ba ta son ɗaukan ciki ko mijinta baya son ɗaukan ciki, kuma aka yi rashin dace a wurinsu ya ta samu ciki, shikenan sai a garzayo bayan gashi ciki ya zama ciki, sai a garzayo a sa likita ya zubar da shi, ko a yi amfani da wasu ma'aikata jinya ta bayan fage su zubar da wannan ciki. To suka sani in suka yi haka, babu shakka sun yi gagarumin saɓon Allah, sun yi tarayya cikin saɓon Allah. Wata ce ta je can ta yi aikin fitsararta, ta zo musu da ciki su zubar, babu shakka sun yi tarayya da ita cikin wannan aiki. To kaga babu abin da zai hana likita ko ya hana ma'aikacin jinya ko ma'aikaciyar jinya ta irin wannan sai ta ƙawa. Ta ƙawar da za ta zama zuciyarta ita kaɗai za ta hana ta irin wannan. Ko kuma ma ɗaukan ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, ko kuma allura ta hana ɗaukan ciki a yi wa 'yan mata. Duk wacce take budurwa ce ba miji ne da ita ba, ya wasu 'ya'yan makaranta ne ma za su zo su ga likita ko su ga wata ma'aikaciyar jinya ta ba su ƙwayoyin da ta rubuta musu ƙwayoyin da za su kare su daga ɗaukan ciki, ko kuma ya musu allura ko ta yi musu allura da za ta hana su ɗaukan ciki. Wannan taimakawa ne akan yaɗa alfasha, taimakawa ne akan yaɗa alfasha, domin suna son su samu wata kariya ne akan abin da suke so su je su. Kuma kai a matsayinka na likita Ko ke a matsayinki ko kai a matsayinka na ma'aikacin jinya ka taimaka masa akan yin wannan aiki, wanda kuma an sani a shar'ance Allah subhanahu wataala bai yarda da haka ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Allah ce kar ku yi taimaka wa junanku akan abin da zai zama saban Allah ne, zai zama udwani ne. To haka duk wanda zai yi wannan, to zaka samu babu takawa a cikin zuciyarsa. Mutumin da yake da takawa, yake tunanin ranar da zai tsaya gaban Allah subhanahu wataala, to ba za a same shi da irin wannan aiki ba. Sannan abu na uku wanda shi ma muhimmi ne ga waɗanda suke aikin wato lafiya, sawa'un likitoci ne ko kuma ma'aikata jinya, shine haƙuri. Haƙuri da juriya tare da waɗanda suke zuwa wajensu neman magani ko kuma waɗanda suke kwance a gabansu don su yi musu magani. Babu shakka haƙuri abu ne wanda yake mai girman gaske, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambace shi a Alƙur'ani wurare daban-daban. Masu ƙididdiga sun ce an ambaci haƙuri a cikin Alƙur'ani ya fi sau 90 aka ambaci haƙuri. Allah subhanahu wataala ya gwama haƙuri da sallah, duk girman sallah. Allah ce wasa'idu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa haƙuri da sallah saboda muhimmancin su. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa hatta shugabanci a addini ba a samun shi sai tare da haƙuri. Mutum baya zama shugaba, baya zama imam a tafiya ta masu tsoron Allah, ta masu addini, sai in ya sifantu da sifar haƙuri. Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bil haqq, yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Haka muka sanya su shugabanni, muka sanya wasu daga cikin su shugabanni waɗanda suke shiryuwa da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suka zanto masu yaƙini da ayoyinmu. Saboda haka ne ake cewa bis sabri wal yaqin tunalu al imamatu fi din. Da haƙuri ne da yaƙini ake samun shugabanci a addini. Allah subhanahu wataala ya umarci mu'minai su zanto masu wasiya da junansu da haƙuri, wa tawasaw bis sabr, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Suka yi wa juna wasiya da gaskiya, suka yi wa junansu wasiya kuma da haƙuri. Allah ya nuna cewa yana tare da masu haƙuri da taimakonsa da kulawarsa. Allah ce inna Allaha ma'as sabirin ko wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya nuna sakamakon haƙuri shine alkhairi. Wa an tasbiru khairul lakum. Ku yi haƙuri shi yafi muku alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya alkawari ga wanda suka yi haƙuri suka yi kyawawan ayyuka, zai musu gafara kuma zai ba su lada wanda yake gwaggwaba. Illa allazina sabaru wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ce sai waɗanda suka yi haƙuri kuma suka yi kyawawan ayyuka, to waɗannan suna da lada, wato suna da wata gafara da kuma lada mai girma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nuna girman haƙuri, cewa haƙuri babu abin da ya kai shi cikin kyautar da Allah zai wa bawa. Yana cewa ma utiya wa ma a'ta Allahu ahadan ata'an huwa khairul lahu wa awsa'u min as-sabr. Allah subhanahu wataala bai taɓa bawa wani bawa kyauta ba da take mafi alkhairi ta mafi yalwa kamar haƙuri. Saboda da shi ne zai iya yin komai, da shi ne zai iya yi wa Allah da'a, da shi ne zai iya kaucewa abin da Allah baya so, da shi ne zai iya haƙuri akan ƙaddarar Allah. Saboda ka sai da haƙuri ne komai yake yiwa, hatta azumin nan da yake bakin mu, inda babu haƙuri ba za mu iya yin shi ba. Sai ka yi haƙuri, ka bar abin da ranka yake so, ka bar ci da sha da dukkan abin da aka hana mai azumi aikata shi, ka yi haƙuri har zuwa lokacin da aka baka dama ka yi buɗe baki. To kaga babu haƙuri wannan abin ba zai yiwu ba. To don haka ma'aikacin jinya yana buƙatar haƙuri matuƙa da gaske, musamman ta'amuli da yake yi da marasa lafiya. Wani baka san irin yanayin da yake ji ba yayin da ya zo gabanka yana neman ka taimaka masa daga abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai. To a irin wannan lokaci, cikin wani yanayi da yake rayuwa a cikinsa, da wani raɗaɗi watakila da yake ji, ba zai iya jure wasu abubuwa ba. Za ka iya jin wani lafazi daga bakinsa wanda ba ka tsammanin kamar shi zai gaya maka. To sai ka yi haƙuri.
Kana iya zuwa cikin tambayoyin da kake masa wani ya ji haushi, don me za ka yi masa wannan tambayar, ya gwaba maka magana, to sai ka yi haƙuri, ka dubi yanayin da yake ciki, ka tausaya masa. Wannan abin da yake ciki wataƙila shi ne ya haifar masa da wannan yanayin kuma na rashin juriya, ya haifar masa da yanayin fushi. To saboda haka sai ka tausaya masa, sai ka yi haƙuri, ka danna kai kuma naka taka zuciyar. Don haka wani lokaci za ka ga mai mara lafiya ana ƙoƙarin ba shi magani ko a masa allura, wani hadda zagi, wani hadda kai duka. Wannan na san kuma ma'aikatan jinya duk kun san da wannan ana gani. Saboda haka kai a matsayinka na mai taimakonsa za ka yi haƙuri, ka daure, kada ka ce tun da har ya gaya maka kaza ko har ya yi maka kaza to ya je da cutarsa, ba a haka. Ka ɗaukan ka cewa a lokacin kai mai cetonsa ne, mai ceton ransa ne. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya ceci ran ɗan adam kamar ya ceci ran mutane ne duka, ladan da zai samu kenan. Saboda sai ka jure, sai ka yi haƙuri. Yawanci akan samu waɗanda ba su san kimar haƙuri a cikin aikinsu ba, musamman irin wannan. Saboda kaɗan abu kaɗan sai ya fusata su. Inda za su gane cewa wannan yanayi yanayi ne wanda yakan iya sa mutum cikin wani yanayi irin na fushi da sauransu. Su su ga in sun kamu da rashin lafiya ya suke ji su ma. Za su ga cewa irin wannan nafsiyya ɗin suna jinta. Sauraka duk sanda aka doso su da wani abu sai kaga suna ɓata rai, suna kalmomi masu zafi. To haka duk mara lafiya yake yi. Da haka mara lafiya yake yi. Wani daga cikin ma'aikata, a wani likita ne yake bani labari, ya ce akwai wani ma'aikacinsu na cikin ma'aikata, ƙananan ma'aikatansu ne na asibiti. Ya kasance mutum mara haƙuri, mara juriya, ɗan abu kaɗan ya yi ta gaggaya wa marasa lafiya maganganu, ya ta gaggaya feshin baƙaƙen maganganu. Kai ba za ka yi kaza ba, kai an ce kaza, kai kaza, kai kaza. Ba ya da haƙuri, kullum nasiha ake masa, kullum nuna masa ake cewa akwai abin da yake ba daidai ba ne. Sai gashi wata rana matarsa ta kamu da wata rashin lafiya har ta shiɗe ta fita daga hayyacinta. Ya ɗauko ta ya nufo da ita asibitin a guje, ana tattare shi, ana ƙoƙarin ajibe, yana tutture mutane, yana babban kaɗe su, yana ta maganganu. Sai da aka abubuwa suka nutsa suka ce to kaga abin da kake yi, kai shi ake yi kana faɗa, kai ma yanzu gashi kai. Saboda haka mutum ma'aikacin jinya ya sifantu da haƙuri abu ne mai girman gaske. Haƙuri rabin imani ne, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa as-sabru nisful iman. Haƙuri rabin imani ne. Saboda sifa ce mai kyau ƙwarai da gaske, mai muhimmanci ga ma'aikacin jinya, ga ma'aikacin lafiya. Sannan abu na huɗu wanda shi ma abu ne mai muhimmanci, tausayi. Tausayi. Ya zanto mai tausayi. Mun san cewa addinin musulunci yana buƙatar ‘'ya'yansa masu sifantu da sifar tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yabe shi da tausayi, fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Allah ce saboda rahamar Allah ce ta sa kake tausaya musu, kake tausasa musu. Da ka kasance mai kaushin hali, mai kakkausar zuciya, da duk sahabban nan da suke tare da ke sun watsi. Allah ya yi ba masa da wannan. Allah subhanahu wata'ala ce qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya yabe shi da wannan tausayi da yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mai tausayi ga duk duniya. Yana cewa ana rahmatun muhdat. Ni rahama ce da Allah ya kyautarta zuwa ga bayansa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da tausayi. Haka nan sahabbansa su ba suka sifantu da wannan. Allah ya musu yabo da cewa masu tausayi ne. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Allah ce duk da masu tsanani ne akan kafirai, amma kuma a junansu masu tausayi ne. A junansu masu tausayi ne.
A cikin sahihain hadisin Abdullahi Ibn Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarhamin nas la yarhamhu Allah, man la yarhamin nas la yarhamhu Allah. Wanda duk baya tausaya wa mutane, shi ma fa Allah ba zai tausaya masa ba. Wanda duk baya tausaya wa mutane, Annabi ya ce shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Tabarani ya rawaito irin wani hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan At-Tabarani ya fitar da wani hadisi da sanadi hasan kyakkyawa, hasan li ghairihi, daga Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan tu'minu hatta tarahamu, ba za ku yi zama mu'mine ba har sai kun tausaya wa junanku, har sai kun zama masu tausayin junanku. To shine sahabbai suka ce ya Rasulullahi kulluna rahim, sai ya Rasulullahi idan muna tausayi, duk muna da tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu laysa bi rahmati ahadikum sahibahu. Ba ana nufin mutum ya tausaya abokinsa ba, ba ana nufin kawai ka zama mai tausayi amma ga abokinka, ka zama mai tausayi ga matarka, ga 'ya'yanka, ga iyayenka, ba wai wannan tausayin ake da nufi ba. Walakinnaha rahmatul amma, ana nufin ka zama mai tausaya kowa. Wani zaka same shi tausayinsa ya kai akan danginsa kawai, zaka ga yana tausaya wa 'ya'yansa suna abin da bai dace bai, yana ƙara yana jin tausayinsu. Amma idan wani ne wanda yake bako ko na nesa, to ba za ka ga tausayin tare da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wai tausayi da za ku yi nuna wa ƴan uwanku ba, a'a, tausayi na gaba ɗaya. To akwai wanda ya fi dacewa da wannan kamar ma'aikacin lafiya da kowa da kowa yake neman yake buƙatar taimakonsa. Ai ba sai ƴan uwanka ba, ba sai danginka ba, ba sai na kusa da kai ba. Duk wanda yake da wata larura gurinka zai zo. To kaga ashe kai ke buƙatar ka zama kasifantu da wannan tausayi. Kuma idan kai ma Ubangiji subhanahu wataala zai tausaya maka, dan kai ma kana buƙatar tausayin Allah subhanahu wataala. Nabi yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah mai rahama yana tausaya musu. Ce ku tausaya ma man fil ardi, kaga ba a ce dan uwanka musulmi ba ko dan uwanka na jini, man fil ardi, ko waye a bayan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah da ya tashi sifanta tausayinsa cewa lil alamin, ga duniya duka, ba ga wasu waɗanda suke nashi na kusa ba, kai ba ma ga mu'minai kadai ba, ya kasance lil alamin ne duka. To haka nan kai ma ma'aikacin jinya ya kamata ka zanto kana da wannan tausayi, ka zama mai tausayi yayin da kake ga wani cikin larura, akwai hanyar da zaka taimake shi, ka taimaka masa, taimaka masa, nemi lada a cikin wannan. Sannan abu na biyar wanda shi ma muhimmi ne ga ma'aikacin jinya ko ce ma'aikacin lafiya, likita ne ko kuma ma'aikacin jinya ne, shine amana da riƙe sirri. Wannan wani abu ne wanda ya hatta a dokar wato aikin jinya din ko aikin lafiya din, wannan wani abu ne da ake yi wa mutum ya yi rantsuwa ma a kansa kafin ya kama aiki. Zai rantsuwa akan cewa zai riƙe sirrin wanda yake mara lafiya, abubuwan da zai sanar da shi na cututtukansa ba zai fito yana yayatawa ba. Ina jin watakila akwai wani abu da ake togaciya shine in ya zanto cuta ce mai yaɗuwa. To wannan ba lalle ne a bar shi tsakanin shi kawai da mai rashin lafiya da patient ba. Tana yiwa akwai waɗanda suke tare da shi, dole ne su sani domin kada ya yaɗa musu a cikinsu. Mace ce ta zo da larura, aka auna tana da HIV, dole mijinta ya sani. Saboda ba haka ba sai shi je ya ɗauka. To wannan anan ba zai yi a riƙe sirrinta ba ko a riƙe sirrin mara lafiya. Amma sauran wasu cututtuka da ba yaɗuwa suke ba, to dole ne a riƙe sirrin mara lafiya. Su riƙe sirri amana ce. Amana kuma wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya yi gargaɗi akan cewa mumini kai ya ci amana. Don cin amanar ɗan uwanka mumini cin amanar Allah da manzansa ne. Duk wanda ya ci amanar ɗan uwansa mumini ya ci amanar Allah da manzansa. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ha'inci Allah da manzansa, ku ci amanar junan ku kuna sani.
Da haka dukkan wani zance da wani zai zo ya gaya maka, to sirri ne kai da shi ka riƙe. Ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi, hadisin Jabir ibn Abdullah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza haddatha ar-rajulu bil hadith thumma iltafat fa hiya amana. Yayin da mutum ya zo kuna hira da shi kuna magana, sai yake gaya maka wata magana yana yi yana waiwaye, ma'ana kada ya faɗa ko wani na kusa, sai kaga yana yi yana ɗan dube-dube, to amana ce. Saboda sirrin da za a baka ka riƙe amana ce. To da yawa daga cikin ma'aikata jiya, wato ma'aikata lafiya, wasu ba sa iya riƙe wannan amana, duk da cewa idan musulmi ne ya yi rantsuwa da Alƙur'ani akan cewa zai riƙe amana. Inda za ka gane sirri amana ce ga na wanda ya gaya maka zance, kakka yaɗa shi in ba da izininsa ba. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo wucewa ta gaban mu, yace ina tare da yara muna wasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallama. Da ya mana sallama sai kira Anas, sai ya aike shi zuwa ga wata buƙatarsa. Yace fa ba'athani ila haja, sai ya aike ni akan wata buƙatarsa. To shi kuma ashe mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta aiko shi, ta aike shi ne. Kun san yadda yara suke, ina ka aiki yaro sai tsaya wasa. To ya tsaya wasa tare da yara, kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi cikin yara suna wasa, kaga ba zai san aikensa ma akai. Sai Annabi ya kirawo shi ya ce to ka je kaza kaza kaza, ya bashi wani sako, ya ce ya je ya isar. To ita kuma mahaifiyarsa sai ta ya daɗe bai dawo ba. Anas yake cewa sai na yi jinkirin komowa ga mahaifiyata. Yayin da na dawo sai take cewa ma habasaka, ina ka tsaya, me ya tsare ka? Kamar yadda aka san uwa in ta aiki ɗanta ya daɗe ta dawo sai ta tambaye shi ina ka tsaya. Saboda haka sai take tambayar Anas ina ka tsaya. Sai ya ce da ita ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li haja, Annabi ne ya aike ni saboda wata buƙatarsa, wata buƙatarsa da ta so Annabi ya aike ni. Sai mahaifiyar Anas sai ta tambaye shi wa ma hajatuhu, wace buƙata ce ya aike ka, me ya aike ka yi? Kaga anan za ta so ta ji baganin abin da aka aike shi. To shine sai ya ce da ita innaha sirrun, ya ce sirri ne. Yace ba za ga mu babarsa ba, sirri ne. To da yake ita sahabiya ce, ita ma tana da tarbiya, bata kwada masa mari ba. Ta kwada masa mari, ina uwar taka an ka ce min wani sirri. Sai ta ce da shi la tuhaddithanna bi sirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadan, kakka kuskura ka gaya mu wani sirrin manzon Allah, ma'ana haddi kakka gaya mu. Anas yake cewa law haddathtu bihi ahadan la haddathtuka ya Thabit. Thabit ibn Aslam al-Bunani shi ya rawaito hadisin daga Anas, ɗaya daga cikin manyan almajiran Anas ne, kuma ɗaya daga cikin tabi'ai wanda suke da wato tsoron Allah gaya gaya. Ya kasance in zai zo karatu gurin Anas, duk inda aka wuce wajen sallah wani ɗan masallaci sai ya tsaya nafila kafin a ƙarasu. Shi yasa kowa sai ya je shi bai isa ba, yana hanya yana ta nafilfilu. Shine Anas yake cewa da a ce akwai wani da zan gaya ma wannan sirrin da kai ne Sabit zan gaya masa. To saboda haka sirrin dan uwanka amana ce. Al-Hasan al-Basri yana cewa inna min al-khiyanati an tuhadditha bi sirri akhika. Yana da cikin ha'inci, cin amana, ka faɗa ma wani sirrin dan uwanka. Wani yana nan, Ibn Abi Dunya ya fitar da wannan asar din a cikin littafinsa As-Samt wa Adabul Lisan. Sannan abu na shida, shi ma mai muhimmanci ne ma'aikacin lafiya ya sifanta da shi, shine tsayawa ya yi aikinsa wato da kyau, kyautata aikinsa. Wasu Allah ya shirye su, za ka ga cewa ba wai ba su san kan aikinsu ba, sun sani, amma shiririta da rashin ɗaukan aikin da mahimmancin da ya kamata su bashi, duk girman mahimmancinsa, sai ka ga mutum yana yin wato aikin baje-baje haka, ba tsayawa ya inganta shi, ba ya tsayawa ya inganta shi.
Kaga likita an shiga ana mara lafiya yana masa bayanin damuwarsa, shi kuma yana danne-dannen waya, ko yana ta wani bige-bige a kwamfuta, yana ta Allah Allah ma ka gama faɗa masa ya ka tashi ya gaji. Saboda haka bai tsaya ma ya ji cikakken bayani daga mara lafiya ba, ta yadda zai fahimci larurarsa ya kuma fahimci me ya kamata ya rubuta masa. A irin haka sautari aka rubuta ma wani maganin da ba shine na larurarsa ba, kuma ƙarshe gamu da wata larurar da tafi waccan da yake fama da ita. Bai tsaya ya ji irin larurarsa ba, wataƙila a tare da shi akwai wata rashin lafiya banda wannan da yake kokawa da ita, wanda a cikin magungunan da za ka rubuta masa a daidai lokacin in akwai wannan rashin lafiyar ba zai sha wannan maganin ba. To amma kuma ka ƙi tsayawa ka bashi hankalinka har ka gama jin abin da ya kamata ka ji daga bakinsa, ka fito ka rubuta masa magani. Ƙarshe ya zo da kuma wata cutar da ta fi ma wancan saboda matsala. Saboda haka duk wanda rashin kyautata aiki ne. Haka nan ma'aikata jinya, matansu da mazansu su ma suna da wannan sakaci wani lokaci. Ka ga gashi likita ya rubuta abubuwan da za a ba wa mara lafiya na ƙwaya, da lokacin da za a ba shi abin da zai haɗiya, da lokacin da za a masa allura, amma su tsayawa su kiyaye waɗannan lokuta. Shi mara lafiya bai sani ba, bai san me a cikin foldarsa ba, bai san me likita ya rubuta ba. Ke da kike tsaye ko kai da kake tsaye akan kula da wannan, kai ka san me ake buƙata a yi masa. To wani ya ƙi zuwa aikin da wuri, don haka lokacin da ya kamata ya zo ya yi wa wannan allurar da aka kamata ya masa ta wuce, ko ƙwayar da ya kamata ya sha a lokacin ta ya wuce, ko ya tashi kafin lokaci. Saboda haka akwai wasu wanda suke ƙarƙashin kulawarsa ya tafi ya ba su. Duk wanda yana ƙarshen rashin inganta aiki, wanda Allah subhanahu wataala kuma yana son bawa idan yana wani aiki inganta shi. Inna Allaha yuhibbu 'abdan idza amila, inna Allaha yuhibbu idza amila ahadukum 'amalan an yutqinahu. Allah yana son idan ɗayan ku yana aiki ya tsaya kyautata aikinsa, ya tsaya kyautata aikinsa, ya zama yana zuwa gurin aikinsa akan lokaci, kuma yana barin gurin aikinsa akan lokaci. Ya zama yana tsayawa ya saurari koke-koken marasa lafiya yadda ya dace, ya tsaya ya ga cewa ya yi bincike ga yanayin mara lafiya, ya sa an masa gwaje-gwajen da ya kamata a yi masa kafin ya rubuta masa magani. Sannan kuma ya zanto mai nasiha da gaskiya ga mara lafiya, ya zanto yana gaya masa abin da ya kamata ya kula da shi, ya kiyaye cikin nasiha. Wannan duka wani abu ne da ya kamata a ce ma'aikacin lafiya, likita ko kuma ma'aikacin jinya sun kula da shi, saboda duk yana daga cikin abin da ya shafi kyautata aiki. Idan ya zanto wata larura ce da tafi ƙarfinsa, to kada ya ce sai ya magance ta ƙarfi da yaji, sai ya tura shi zuwa ga wanda yake ganin ya cancanta ya magance masa. Wani lokaci saboda son kai sai kaga cewa likita dan yana da asibiti ko yana da wani guri da yake aiki, wata asibiti can da yake aiki, mara lafiya gashi a nan zai samu kulawa fiye da inda zai tura shi, saboda akwai kayan aiki, akwai isasshun likitoci. Amma saboda kawai abin da zai a karɓa a hannunsa, musamman in ya ga cewa wani mai ɗan maiko-maiko ne, to shi kenan sai ya ce a ka je ka same ni a guri kaza, sai ya ƙi saurare shi a inda ya kamata kuma ya saurare shi. Wannan duk cin amana ne da ha'inci a cikin aiki. Ana cewa lokaci, amma akwai abu mai muhimmanci shine wato yana da kyau ma'aikata lafiya su san hukunce-hukuncen shari'a, musamman akan abin da ya shafi kiwon lafiya, abin da ya shafi jinya, saboda za su yi ta'amuli da mutane daban-daban, wasu ba su da ilimi, wasu ba sa tare da masu ilimi. To su a matsayinsu na musulmi, kamar a nan wannan ƙungiya ta Iman, na tabbata ana kula da wannan. Za a ba wa ma'aikata jiya, ma'aikata lafiya kyakkyawan orientation akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a, abin da ya shafi najasa, abin da ya shafi tsahara, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi haɗa salloli da ake iya haɗawa a lokutan da ake iya haɗawa, abin da ya shafi kallon alƙibla da yadda ake kallon alƙibla, da duk waɗannan wasu abubuwa ne da yana da kyau, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske musulmi ko ma'aikacin jinya ya san waɗannan abubuwa, saboda zai taimaka wa ɗan uwansa musulmi. Ba wai kawai lafiyarsa ta gangan jiki yake buƙata ba, yana buƙatar ya samu kyakkyawar alaƙa da Ubangiji a irin wannan lokaci.
Kyakkyawar alaƙa da Ubangiji a irin wannan lokaci. To duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata ma'aikacin jinya su kasance sun kiyaye su. Abu na takwas wanda shi zan rufe saboda lokaci yayi, wato shine ma'aikacin lafiya, likita ko ma'aikacin jinya, ya kamata su san cewa ƙarshen mai ba da lafiya shine Allah. Shine ƙarshen mai lafiya, mai ba da lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. In na yi rashin lafiya to shine mai bani lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da ke cikin hadisin Aisha a cikin sahihai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan wani ya kawo masa kukan rashin lafiya, yakan masa addu'a, ɗora hannunsa na dama a wurin da yake masa ciwo ko a kansa, sai masa addu'a: azhibil ba's rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifa'u shifa la yughadiru saqaman. Yace ya Allah ubangijin mutane, ka ba da lafiya, ka tafiyar da cuta, ka ba da lafiya, anta shafi, kai ne mai ba da lafiya, babu mai ba da lafiya sai kai. A cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad, wani Abu Rimsa ya zo tare da mahaifinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai shi mahaifinsa sai ya ga khatamun nubuwa, akwai dan wani kullutu haka da yake tsakanin kafadin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine ake kira khatamun nubuwa, hatimin annabci da yake tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shi kuma sai ɗauka wata rashin lafiya ne, sai yake cewa ya Rasulullah, ana tabib, ni likita ne, ina ba da magani, saboda ka bari in baka maganin da wannan abin naka zai warke. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu tabib, Allah ne likita, Allah ne mai ba da magani. Saboda haka a shi likita da ma'aikacin jinya da mai ba da magani, duk waɗannan sabab ne. Akan iya samun sababi ya yi amfani wani lokaci, kuma sabab kan ya takhallaf, ga abu ya cika sharaɗi amma kuma Ubangiji bai ga dama ba. Saboda haka Allah shi ke ga dama kuma a warke. Don haka wata cutar in ta zo da ajali to babu yadda aka iya. Ya kamata ma'aikacin lafiya ya kiyaye wannan, kuma ya zanto yana cikin irin abubuwan da zai riƙa gayawa mamaci, abin nan mara lafiya. Ya zanto kuma yana yin abubuwa cikin hikima, cikin basira. Daga cikin hukunce-hukunce da naso in ishara da rishi shine talqinu la ilaha illallah ga mutumin da yake kan gado ya zo gargara. Wasu daga cikin marasa lafiya yayin da suke tsananin cuta, aka ga alamun mutuwa, aka ce da shi ya ce la ilaha illallah, sai ya ce ana masa fatan mutuwa. Wani ma sai ya kai karanka kotu, an kama sammaci, kana masa fatan mutuwa. To in ka tashi ba wacce za ka ce la ilaha, wato za ka yi shahada ba, a'a, nuna masa za ka yi a cikin wannan rashin lafiya ka riga ambatan Allah, ambaci Allah, ambaci Allah. Shi kuma cikin ambatan Allah zai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. To haka kaga ba ka nuna masa cewa mutuwa zai ba. Akwai abubuwa da dama wanda suke da muhimmanci ƙwarai da gaske ma'aikata lafiya zanto suna, musamman musulmi waɗanda suka san addinin su, addinin su yana da faɗi ƙwarai da gaske, babu abin da bai gamo shi ba, su zanto suna tattaunawa a kansa, suna ba wa ƙarawa kansu juna ilimi a kansa, domin da wannan ne zai zanto aikin da suke yi ya zama tsantsa aikin ibada wanda zai kai su gidan aljanna. Kuma haka muke fata gare ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa mu daga cikin waɗanda za su gaji gidan aljanna. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Profesa, Allah ya saka alkhairi, Allah ya biya. An ba ni da cewa sama da mutum 100 sun biyo mu ta layin Zoom masu kallo da kwamfuta, kuma na ga daga cikin su akwai profesoci da yawa daga musamman jihar Plateau makwabtanmu da Ahmadu Bello University Zaria Teaching Hospital da ita ma akwai babban asibiti, sun turo shawarwarinsu wanda insha Allah za mu iya ƙoƙari a ɓangaren iman mu yi aiki da su. Abinda ciyaman na iman ya ce a gaya wa musamman babban bako mai jawabi shine ana sha'awar a fassara wannan lecture da malam ya yi, a rubuce ta da yaren Hausa da Turanci wanda iman za ta iya wannan. To kuma ana son masu bibiyan malam wanda suke yi yaren Larabci, su ko mai yawa malam ne zai haɗa mu da wanda za su yi aiki a kan wannan ɓangaren, a samu ko da
Takarda ce da fita da larabci akan wannan maudu'in, don ana sha'awar in an ɗauki ɗalibai masu karatun aikin jinya ko an ɗauki sababbin ma'aikata asibiti, to wannan zai zama yana cikin abin da za a musu a babban taron da ake yi na wayar da kai wa mutum akan aikin da zai shiga insha Allah. Saboda haka dai akwai ɓangaren da za mu tuntuɓi malamin da Dr. Disina, za mu riƙe kafarsa insha Allah wajen wannan. Kuma malam ya ambaci wani abin da aka ce na faɗa, shine iman daga ƙasa zuwa ƙasa. Muna da tsari na ibada friendly. Duk asibitin da musulmi suka fi yawa, garin da aka yi asibiti zama musulmi sun fi yawa, to mu nan muna da kwamiti na ibada friendly. Aikin kwamiti shine dubiye cikin marasa lafiya masu jinya, su waye ne jikin su yaya, suna sallah. Don a ta ba na mantawa an taɓa bani gado a ICU. ICU shine wuri na ƙarshe daga kun sai Dr. Muhammad Dauda ne shi ya kawo min dutse na yi taimama. Ina farfadowa sai gashi a dutse ya tsaye kaina. To na san wala Allah wasu salloli sun wuce ni, sai na karɓa na yi taimama, sai na godiya wa Allah. Abinda na fara yi ina dawo hayyaci na shine sallah. Na tambaya yanzu ƙarfe nawa ne aka faɗa. To marasa lafiya su shiga wannan halin, malam muna da kwamitin da yake bibiyan su ya tabbatar suna sallah. In akwai najasar da ba za su iya rabuwa da su ba, a koya musu yadda za su ibada ko da suna tare da wannan najasa ɗin. Sai yawancin asibitocinmu suna da wannan kwamitin, ko muna ba da shawara tunda akwai asibitoci da suka zo taro na jiha a nan, in ba ku da kwamiti na ibada friendly ne ku kafa, a sa ma'aikatan jinya wanda za su shiga ward ward, wanda ya daɗe asibiti sosai, kar wani ya zauna yana jinya wai sai ya koma gida ya yi sallah. Wani in ka tara sallolin ba dole ne ka koma gidan ba. To Allah ya saka da alkhairi malam. Akwai a tambayoyi a guda biyu da muka samu, an samu ƙari. In ba samu ba, wannan yana tambayan a malam akan shi ya shiga aikin jinyan nan ne saboda albashin yana da kyau. To kuma ga malam ya yi magana akan ayi, ya ji wa'azi yanzu akan a ya gyara niyyarsa. To ana iya gyara niyya bayan an shiga aikin? A tambaya ta biyu kuma mai magana akan uniform ne, kan cewa musamman aiki ne da muke yi mata da maza. To wasu daga cikin mata, ko dai masu karatun aikin asibitin ko kuma ma masu yin aikin bayan sun gama, to yawanci akan ɗinka uniform, kayan aikin, sai ya matsa jiki sosai. To wannan yake tambayi mai hukuncin wanda suke ɗinka irin wannan kayayyakin a matsayin uniform ɗin da suke amfani da su wani aiki. Wannan su ne tambayoyin da muke da su a yanzu.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Niyya ana gyara ta mana, babu wani abin da baya karɓar gyara. Akan fita daga musulunci ba kuma a dawo. Balantana niyya da aka yi ta ba mai kyau ba. A baya can magabatan mu sukan shiga, wasu sukan ce mun shiga harkar ilimi ba da kyakkyawan niyya ba don mu mai suna. Talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba illa an yakuna lillah. Mun nemi ilimin ba dan Allah ba, amma da ƙarshe ilimin ya ƙi ƙasa ƙasa sai ya zama dan Allah. Saboda kana iya gane niyyarka, kana iya gane niyyarka, kuma ba laifi ba ne ka nemi falalar Ubangiji ka dan ka shiga dan ana ba da albashi mai tsoka, ba laifi kai ba. Allah ya ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi don kun nemi falalar Ubangijinku. Ka tafi aikin hajji, domin a cikin aikin hajji ɗin nan za ka haɗu da wasu masu manyan kamfanoni, za ku yi wani negotiation, za ku tattauna, za ku yi wasu, wataƙila za ku samar da wani haɗa ko haɗin gwiwa da wanda babu komai. Ka tafi aikin hajji domin ka saro kaya, bayan an gama aikin hajji ka zo ka ci riba, kada duk ba laifi. Almuhim ne kada ya zanto iya wannan nan ne ta tsaya, ya zama na kawai iya albashi shine tunanin ka, to wannan ita ce matsala. Amma dan ka shiga da niyyar ka samu abin da za ka yi rayuwa da shi, kuma sannan ka kyautata wa waɗanda suke tare da kai, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. A maganar uniform matsatsu ga ya mace, kai har ma namijin, ba daidai ba ne mutum ya sa abin da yake matsatsu, kuma abu ne mai muni ƙwarai da gaske kamar mace. Na tabbata ba wai dokar ce ta ce a sa matsatsun ba, a mutum shi ya ga dama ya matsatsun. To duk wacce ta yi matsatsen kaya ce muka yi magana akan cewa dole ne mu ma'aikaci a irin wannan abin da zaman ya shiga da takawa. Takawa ce kawai za ta shiga ta sa shi ya ji tsoron Allah, ya sani cewa abin da yake yi ba daidai ba ne, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai kama shi da wannan laifi. Saboda ka kyautata suturarki, A matsayin ki na 'ya musulma kuma dama an baki damar ki sa sutura mai kyau. Saboda haka ba ki da wani uzuri gaban Allah subhanahu wataala kan ki shiga wacce take ba mai kyau ba, ki cutar da kanki, ki cutar da abokan aiki.
Tambaya ta gaba ya ce Allah ya sa malam aljanna. Ina ga wannan akwai buƙatar na fara saboda yan wasu ce amin. Ya ce tambayarsa ita ce mara lafiya ne aka kawo shi yana buƙatar taimako na gaggawa, to asibiti kuma sai an yi cike-cike, to kafin a gama cike-cike nan sai mara lafiyan ya rasu. To wannan yake neman ko yana da laifi da ya tsaya a yi cike-cike kuma har mara lafiya ya rasu.
To a ka'ida na san ba zai zama ba za a kasa samun wata togaciya ba a cikin dokokin. Ba na jin ana ga mutum yana cikin wani irin yanayi da yake buƙatar a taimaka masa a ce a'a, ba za a gama taimaka masa sai an duka ba an bi wasu due process sannan a taimaka masa. Na san dole akwai togaciya a ciki. Saboda in ya zanto akwai damar a taimaka masa kafin a zo magana cike ciki, amma aka taimaka masa aka yi sakaci, babu shakka wanda ya wannan sakacin abun a tambaye shi ne akan wannan, babu shakka.
Wannan kuma ɗalibi ne ko ɗaliba suka ce wai in an je practical sun je koyon aiki sai aka ba shi allura ya kuma sai wurin da aka yi alluran ya kumbura. To shi ne bai sani ba sai wannan ne ya dame shi kan cewa ya je an koya masa yadda ake allura, ya yi allura amma inda aka yi allura kuma ya kumbura, bai iya sosai ba.
A'a, idan ya iya, wato idan mutum ya iya baya hana a samu kuskure. Idan mutum ya iya abu sai aka samu kuskure, wannan ba a kama shi da wannan. Ba a cewa a tuhume shi ko kuma a yi masa wani horo akan wannan. Daman wanda ake wa horo ko ake tuhuma shi ne wanda zai yi abu da ganganci ya san bai sani ba. Amma wanda ya sani sai ya kuskure, wannan babu komai. Daman ɗan adam dole zai kuskure, wata rana zai kuskure, wani abin zai iya ja ya samu kuskure. To inda ilimi ya yi abin aka samu kuskure, wannan babu komai a ciki.
To akwai wanda ya turo tambaya ta na'urar Zoom cewa akwai mara lafiyan da aka sallame shi asibiti sai kuma ba ba shi sauran magungunansa ba daga asibiti, wai mai hukuncin a riƙe a hukuncin wanda ya riƙe maganin mara lafiya bayan an sallame shi daga asibiti daga cikin ma'aikatan asibiti?
To in irin sakacin da muke magana ne a kai, wanda muka yi ishara zuwa ga cewa wasu ma'aikatan sukan yi sakaci da aikinsu, wataƙila ko sanda ake sallamar wannan bawan Allah shi bai ma zo asibitin ba, ko kuma ya tafi ya bar shi kafin lokacin tafiyarsa. Kaga irin wannan ba za a san cewa wataƙila akwai maganin da ya kamata ya karɓa ba, ya zo ya tafi bai karɓa ba. To kaga a nan dole ne wanda ya yi wannan sakacin cikin aikinsa ya bar abin da ya kamata ya bai yi ba, dole ne ya zama abin tambaya. Dole ne ya zama abin tambaya akan wannan. Abin tambaya a asibitin da yake aiki, kuma abin tambaya a gaban Allah subhanahu wataala. Amma in ya zanto mantuwa ce ta ɗan adam, da ɗan adam na baya wuce mantuwa, ba wai da ganganci ne abin ya faru ba, wannan Allah subhanahu wataala baya kama mutum da yayi da mantuwa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Abinda duk muka yi bisa mantuwa ko bisa kuskure, wannan ba za a kama mu akan sa ba.
To alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambayoyi da yawa da za a buƙaci amsa su, amma dai lokaci ba zai mu ci gaba da amsa tambayoyi ba, ya haƙuri ajiye ko. To Allah ya saka da alkhairi. Za mu kalli tambayoyi, in akwai buƙata sai a nemi hanyar da za a amsa su a ji su. Malam yana da fatawoyin rahama me ya za mu shiga wancan dandalin saboda neman wasu su amsa su. A daidai wannan lokaci za mu je program na gaba, shine akwai matasan da ciyaman iman ne bayani a kansu, wanda yara ne matasa daga garuruwan da muka samu sabbin musulunta, muka ɗauko ‘ya'yansu don a karantar da su addini a cikin watan Ramadana, kuma yaran muna tare da su a nan. Amma duk da ba ma'aikatan jinya ba ne, zai yi mai yiwuwa abin da muke magana a kai ba dole su fahimta sosai ba, amma dai muna ga alkhairi ne su zo inda za a ga ana karantar da addini ta a manya wanda kuma suka daɗe a musulunci.
Kenan tashi.
Balantana kuma su wanda wasu su ma kwanan da suka shiga musulunci ne. Zan kira da Muhammad Dauda don ya gabatar da a hidimar waɗannan yara, domin shi ne shugaban kwamitin da'awa na jiha, kuma wannan yaran a ƙarƙashinsa, ko in ce yana cikin babban kwamitin da yake kula da ɗawainiyar yara.
Alhamdulillah, ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان Ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗannan yara mun musu take da suna Fityatu Rahman. Wato mun yi ƙoƙarin zaƙulo yara ne matasa a musamman a yankuna da muka samu mutane suka karɓi addinin musulunci ta hanyar wannan medical outreach. Akan duba marasa lafiya, a yi tiyata da na dabbobi da na mutane da aikin gona da sauransu. A cikin shekara 10, cikin ikon Allah, mun karaɗe wajeje har guda 22, 24 insha Allah. Sannan kuma an samu mutane sama da 10,000 waɗanda suka karɓi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To cikin ikon Allah waɗannan matasa suna tare da mu. Aina antum ya Fityatu Rahman? Man antum? Na'am, ku matso, ku matso kusa, ku fito. Waɗannan yara su ne Fityatu Rahman. Yaran nan mun zaƙulo su daga wajeje daban-daban. Da mun ɗebo yara 27 ne. Cikin ikon Allah daga wani yanki nan a Toro Local Government da ake kiran shi Felu Haɓe, wanda daga nan muka faro wannan tafiya ta medical outreach ta dalilin wani dattijo da ya zo ya yi jinya haka, kuɗi suka gaza masa, sai aka kira kwamitinmu na Patient Aid Committee, Patient Welfare na Iman. Yayin da aka zo ana duba waɗannan marasa lafiya, sai ya zamto shi da yake an fahimci ba shi da addini, kamar yana addinin maguzanci ne, sai ya zamto an ɗauki nauyin jinyarsa gaba ɗaya. To wallahi kamar jiya shekara 10 da ta wuce, ina tuna lokacin da dattijon nan yake cewa idan na warke zan musulunta. Sai muka ce da shi idan ka musulunta za mu je garinku mu duba marasa lafiya mu ba su magani kyauta. Allah Ubangiji sai ya ce amin akan maganarsa, amin akan maganar mu. Cikin ikon Allah aka sallame shi ya tafi gida. A Ramadan, Juma'a ta ƙarshe a wannan Ramadan ɗin shekara ta 2013, ya tara iyalan gidansa ya ce da su ina da alkawari da mutanen asibiti, yau ne ranar da zan cika wannan alkawari. Sunansa Baba Kamshi. Sai ya tsalla Felun Abba ya je ya karɓi addinin musulunci ranar Juma'a, ranar Lahadi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Kwanansa 2 a musulunci. A daidai lokacin da muka samu labarin musuluntarsa, sai muka samu haɗe da labarin rasuwansa. Gashi ruwa bai bamu dama mun je garin ba, sai da damuna ta ɗan ja. Cikin ikon Allah da muka fara muka je muka cika namu alƙawarin, muka yi medical caravan, sai aka samu mutum 72 suka musulunta. To daga cikin waɗannan yara da muke ganin su, akwai 'ya'yan wasu daga cikin sarakunan wannan gari. A lokacin da aka je aka ɗebo yara, ɗaya daga cikin sarakunan sai wallahi ɗaya daga cikin 'ya'yansa kawai sai ya karɓi addinin musulunci. Wato wannan ana maganar kwana 2 kenan kafin a shiga Ramadan. Allah da ikonsa shi ya kira ni ya ce don Allah ɗana ya musulunta, ya ce ina so shi ma ya zo ya yi wannan tafiyar. Shi fa har yanzu bai musuluntan ba, amma in yana maka magana zai ce in sha ma Allahu mu ma za mu musulunta. Allah ya tabbatar. Ya taba cewa da ni ya ce tsohon Najadu shi ya hana mu karɓar musulunci, ya ce shedan ne kawai. Ya ce wallahi mun san musulunci gaskiya ne, ya ce amma tsohon Najadu shedan shi ya hana mu karɓar musulunci. To muna fata insha Allah shi ma zai karɓi musulunci. Akwai wani yaro, ina shike, ina ɗan gidan baba maimako, yana ina? A takbir. Allah Ubangiji ya kawo baba cikin addinin musulunci. Akwai wani yaro ƙarami da mahaifinsa ya ce ku yi haƙuri da shi, ya ce ɗan nan bai taɓa ganin kwalta ba tun da yake. To ya zo ya yi ta mana kuka, ya yi ta mana kuka, amma an ce ƙarshen kukansa tun da ya je gidan Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya ja naman kaza da kyau, yawa, sai ya ce to yanzu in ana maganar ma za a mai da shi, sai ya ce don Allah ya haƙuri. Yawa, ina yake, ina yaro mai kuka a da? Yawa, gashi ƴan uwan suna cewa gashi na, Allah ya maka albarka. To abin da zai burge ku, lokacin da state chairman ya je ziyara, ga headmaster su nan yana nan, Malam Zubairu, gashi na a baya ina kallon shi, sai suke ce masa don Allah kar wannan program din ya tsaya a Ramadan. Abin da suke roƙo kenan. Kuma Allah ya saka ma Dr. Ibrahim Disina da alkhairi. Lokacin da muka je wajensa muka ce malam kana da connection, ka yi ƙoƙari ka samo mana masu hannu da shuni su taimaka akan wannan program. Malam ya ce program ɗinku sun yi kyau, ya ce amma idan ma'aikatan Iman kowa ya bada albashinsa na wata ɗaya zai aikin nan ko ba zai yi ba? Muka ce zai yi. Ya ce to tsakani da Allah yadda fa kuke ganin ba za ku iya bayarwa ba, su ma masu hannu da shunin fa sai a hankali. To sai ya ce mana mu je mu koma mu fara daga kanmu. Cikin ikon Allah kwamitin da'awa sai da aka samu sama da 300,000.
Wanda da muka zo muka wanza abin, har yanzu cikin ikon Allah mu muke ɗaukar ɗawainiyan waɗannan yara ta wannan allura da Dr. DC ne mana, allura ta hankali, ba ta ciwo ba. Cikin ikon Allah wannan tafiya muna fata 'yan uwa a zo a sa a kawo ɗauki, kar ya zamto wannan karantarwa ya tsaya. Ba yadda za a ce yaro ya iya fahimtar addinin Musulunci a wata ɗaya. To da ikon Allah shi Barista Khalil ya zo ya tallata wannan abun a masallaci. Akwai dattijon da ya ce na ɗauki nauyin yaro ɗaya a cikin shekara 2, ya ce zan bashi ci, zan bashi sha, zan riƙe makarantarsa. Da aka ɗan kusanci dattijon nan, shi retired civil servant ne, ya ma bar aiki. To amma kaga dai da yake zuciyarsa tana aiki, ko da dai gangan jikinsa ya bar aikin gwamnati, kaga irin aikin da yake yi. Saboda haka muna ƙoƙari, muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo hanyar da za a tallafa ma waɗannan yara su zama manya-manyan malamai. Sannan sun je wajen Sheikh Professor Sani Rijiyar Lemo OON, ya sa musu albarka, ya kawo musu tarihin sahabbai a lokacin da ba su musulunta ba, ya shajja'a su, ya nuna musu idan suka yi ilimi za su iya fin wasu musulmai da yawa waɗanda ma aka haife su a musulunci. Kuma da ikon Allah yaran nan sun karɓi wannan ƙalubale. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Syllabus da muka tsara musu, shi headmaster ya ce min suna sati 2 har sun gama da syllabus. Yanzu an riga an tsora musu sabon syllabus kuma akan shi suke. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa wannan aiki don Allah muke yi, kuma Allah Ubangiji ya karɓa. Allah ya sa hanya ce ta shiga gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dakta, Allah ya biya. A dakta a kwamitin da'awa jigo ne. Ko mun haɗu biyu ne.
Na'am, bismillah.
Na'am. To a cikin tsarin program ɗin, kamar yadda aka sani, taro biyu muka zo. Bayan gabatar da wa'azi na malam kuma akwai mitin da za a yi na iman na jihar Bauchi, wanda insha Allah da zaran su malam sun bar nan za a gabatar da wannan mitin ɗin. Saboda haka duk wanda ya zo wancan mitin ɗin, da Allah muna tunatar da shi ba a tashi ba. In bayan su malam sun tafi za mu yi tsarin yadda za mu yi mitin ko mu je mu yi sallah azhar insha Allah. Wasu daga ciki masu haɗa sallah duk za a lura da wannan. Amma an ce mu yi godiya ta musamman waɗannan bayin Allah. Da farko shi babban bako wanda ya zo yi jawabi, a Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON. Sannan kuma mu yi godiya wa babban almajirinsa Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, wanda a haɗe yake da asibitin nan dab. Wala Allah sirrin da ban gaya malam ba shine matarsa ɗaya tana aiki a asibitin nan. To wala Allah wannan ya sa kafarsa ɗaya tana tare da mu a nan. Sannan kuma an ce mu yi godiya wa manyan shugabannin asibitin nan wanda suka yanke duk hullodinsu suka zo, muna tare da su a wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan shugabannin iman
Fitiyatu Rahman, ku dawo.
A shugabannin iman na rasa da suka zo wannan taro, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan yan uwa da suka halarci wannan taro ta Zoom, su ma muna musu godiya. Akwai wanda suka bi taron ta Facebook, na tabbata su ma muna musu godiya. Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan Allah ya sa wannan a cikin ayyukan mizani. Su Dr. Gazali yana nan, su Dr. Gazali wanda su suka jagoranci, shine shugaban ARD, ƙungiyar likitoci masu neman su kware su zama manyan likitoci, shine shugabanta, kuma su suka taimaka mana wajen yada wannan shiri din a na'urar Zoom, da abokin aikinsa Dr. Awal. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya kowa da aljanna. Wannan su ne godiya da za mu gabatar a daidai wannan lokaci din insha Allah. So za mu je na'am alul khairi, ina shugaba?
Sakatare. Sakatare. Na.
A wani uzuri.
Insha Allah. La alaika.
Adam, su tasu sama, ku hawa sama nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina neman za a mu uzuri duka saboda wannan shirin baya, wannan abin da za mu yi baya cikin program. Mun karya tsari, sai a yafe mana. Abin da zan fara da shi shine ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ya zo kunni na raɗa mun cewa cikin albashinsa yana so a ware ₦10,000 a ba mu wannan yara.
Allahu akbar.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya Allah.
To ya ce a ware 10,000, ni ma zan ba da nawa, amma Ba zan iya faɗa ba.
Allahu akbar.
A ina ma'aikatan na ina kamera? Za mu yi program na su da minti 2 ne za mu saka yau a Sunna TV bayan shan ruwa. Ina yake? Ina kyamarar ka da ke ɗauka? Ya na ga kuɗi a direction ɗaya. Wannan ba different direction. Adamu, son can can gurin ta baya. Ku gyara wutar. Mu mai da taron ya gurin ya zama studio. A yan uwa masu, are you ready? A? Malam, har social media kai katun ɗinsa ka.